Warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanku da sake shigowa shafina na YouTube, sunana Aminu Surajo. Bidiyon mu na yau na zo muku da update akan P2P trading. Akwai matakan da ya kamata a ce mutane sun sani kafin su fara P2P trading. Sannan akwai mutanen da ake cuta ɓangaren sai da dollar, wanda za su tura ma wani, shi kuma ya ba su abin da ya ga dama. Da wannan bidiyo zai nuna ma matakan da za ka bi domin ka fara P2P trading da kanka da kuma abubuwan da ya dace a ce ka sani. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min like. Yauwa, da farko kafin ka fara P2P trading a exchange da kake ga ta dace ko kuma kake jin daɗinta, to ya kasance ka yi updating ɗinta kafin ka fara kenan. Daga farko ka yi updating ɗinta. Bayan ka yi updating ɗinta, ya kasance tana da KYC, ma'ana verification, identity verification, wanda za ka sa nationality naka ka yi wannan verification ɗin. Bayan ka yi, in dai ya riga ya yi KYC komi normal, to shine za ka iya P2P, za ka yi trading, za ka yi da abin da ya dace. Da farko za mu shiga kamar deposit. Idan bayan ka yi duk waɗannan kuma akwai dollar a cikin ita wannan exchanger, ko in ce USDT, wajen yin P2P. Kun ga yau dalar tana 1,500. Wannan kenan. To amma kuma kafin ka fara, dole ginshiƙin hidimar shine, ko in ce abin da ya dace a ce mutum ya lura ko kuma ya ji ya yi, shine payment method, wanda a nan za a tura mai kuɗin ƙasar shi idan ya riga sun yi contacting da wanda zai siyi ita wannan dalai. To wannan account ɗin zai kalla sai ya tura mai. Yanda ake yi shine daga nan ƙasa sun yi updating, ga inda aka ce profile nan gurin za ka yi clicking a kai. Bayan ka yi clicking, to nan idan ka taɓa yin P2P ko kuma ka taɓa trading a ɓangaren P2P trading, ga yanan za ku gani duk gasu nan. Wannan shine history ɗin abun da na yi. Yauwa. To abin da za ka yi, mu nan muna magana akan payment method ne yanzu za mu saita. Ga inda aka ce payment method, sai ka taɓa. Za ka je ka sa wallet ɗinka. Ba a amfani da commercial bank irin su Union Bank, irin su Access, irin su GT, First Bank da sauransu. Za ka yi amfani da only wallet ne saboda yanayin tsaro da kuma doka. Yauwa, abin da za ka yi shine ga inda aka ce add now, nan za ka shiga kamar yadda kuke gani. Kai yanzu ba za ka yi amfani da komai ba ne sai bank transfer. Kun gani? Nan za ka zaɓi ta yanda za a tura ma, za ka nemo account ɗin da za a tura ma, tunda mu ta bank transfer ne za mu yi amfani. Shi ne mafi a'ala, shi ne yafi. Sai ka nemo account ɗin da kake buƙata. Idan PalmPay ne, za ka iya nemo PalmPay a nan misali. Idan wani transfer ne, idan wani account ne za ka iya sa. Amma abin da aka fi bari shine ka bar shi a bank transfer yanda yake nan gurin. Kamar misali idan da card payment za a yi ma, akwai yanda za ka je ka saita card payment naka. Amma nan ka bar shi a bank transfer. Shi da ya ci, da ya je can zai duba zai ga to ai wannan ta bank transfer yake. Idan kuma hidimar da yake yi ba ta bank transfer, ta kati ne, akwai wanda suke amfani da kati su tura ma, sannan kai ma ka tura musu da kati. Wannan kenan. Sai kuma abu na gaba, da account ɗin da za ka sa a nan ya kasance wannan sunan ne, account name ɗin account ɗin. Kamar yadda kuke gani, ga inda aka ce bank account number. Za ka sa account number da kake yi. Ga yanan so misali na rubuta. Idan lambobin, idan kamar a ce mai 080 ne, za ka cire zeron farko. Idan mai 90 ne, za ka cire zeron farko. Yanda dai kake sa account number na wallet haka za ka sa. Wannan kenan. Sai kuma abu na gaba, ya kasance dai account number mai irin wannan sunan ne naka, sunanka. Saboda idan ka sa ba sunanka ba akwai damuwa. Sannan account number ya kasance ka kalle ta da kyau, kar kai missing. Idan kai missing zai iya zuwa, zai iya tu, za ka iya tura, za su iya tura ma wani kuɗin. Wannan kenan. Sai bank branch. Shi kuma bank branch, kamar idan a jihar da kake suna da branch za ka sa. In babu sai ka sa branch inda ka san suna da shi, irin Lagos haka ko wata jiha haka. Bank branch. Sai bank name. Bayan ka sa account number, Ka sa ka ga sunan, eh, shine wannan sunan na account number. To nan za ka sa sunan bankin. In Opay ne za ka rubuta Opay, idan PalmPay ne za ka rubuta PalmPay, idan Kuda ne za ka rubuta Kuda, idan Paga ne za ka rubuta Kuda da Moniepoint. Kuma wane kala ne bankin da ka sa account number shi a nan, to shi za ka zo ka sa a nan. Wannan kenan a ɓangaren payment method kenan da muka yi. Sai kuma abu na gaba, idan muka ƙara komawa cikin P2P ɗin kamar yadda kuke gani, dole ya kasance ka nemo wanda za ku yi hulɗa da shi. Nan wajen masu siye ne, idan za ka siya ga, in za ka saida kuma ga shi. Misali ace saidawa zan yi, tunda akan saidawa muke magana, sai in taɓa sell kamar haka. Idan na taɓa sell, za su bani waɗanda za mu iya cinikayya da su. To idan kuka duba za ku ga nan wannan daga kan 4,500 yake kasuwar shi zuwa miliyan 23, zuwa miliyan 23 iya hulɗar da yake kenan. Idan order ka, ko in ce business ɗin da za ku yi bai kai na wannan ba, to ba za ku yi kasuwa da shi ba. Sannan idan ka kula nan gurin coin pay ne, coin pay ne, kamar ina ga da coin zai biya ka. To sai ka nemo wanda yake ƙarƙashin bank transfer, sai ka nemo wanda aka rubuta bank transfer a nan gurin. Kun ga kamar wannan shine wanda za ku iya business da shi, tunda kai ma bank transfer ne zai tura ma da bank transfer. Ga nan bank transfer, sai ka nemai. To amma ya kasance yana online. Ina fatan ka gane, ya kasance yana online. To wannan bank transfer za ku ga ga nan miliyan 2 ne zuwa abin da ya kamata. To wannan kenan, ku kula da kyau wajen dubawa. Sannan za ka rubuta amount, iya adadin kuɗin da kake buƙata. Misali idan kana tunanin dalar ka ta kai dubunnai haka, ai ta kai irin dala 10, za ka iya sa misali ace 15,000. To za su nemo ma wanda yake jarin shi ya kai adadin 15,000. Wannan kenan. Sai kuma abu na gaba wanda zan gaya muku, idan kuka nemo wanda za ku yi hulɗar da shi, kamar misali wanda yake a under bank transfer, misali idan ka taɓa kamar haka, kana taɓawa za su baka mutumin kamar haka. Idan suka baka shi, to kafin kai kasuwa da mutum akwai abin da za ka duba na yanayin yadda yayi hulɗar shi ta kasuwa. Misali aka ce transaction information, nan kenan za ka taɓa ka ga ya yayi hulɗar shi. Mataki na nawa kenan? Na uku zan ce muku shine wanda za ku duba ba information ɗin wanda aka ce transaction information, ya kasance yana online. Sai ka duba ka gani a kwana 30 order nawa yayi. Kun ga a kwana 30 ga yana complete order in 30 days yayi ƙwaya 148. Wannan kenan. Sai kuma all complete order wadda yayi gaba ɗaya a rayuwar shi yayi ƙwaya 5,083. Ya sai dala ƙwaya 400, ya siya hannun mutane ƙwaya 4,678 waɗanda mutanen da ya mawa. Shi kuma ya saida ƙwaya 405. Wannan kenan. Sai ga nan waɗanda suka yi mai good, wanda mahi mahimmanci good yana da 277. Sai kuma waɗanda suka yi wannan ɗin shi, suka yi disliking ɗin shi mutum takwas. To kun ga sai ku duba ku ga da wannan da wannan wanne yafi yawa. Idan wannan yafi yawa za ku iya hulɗa da mutum. Idan wannan yafi yawa za ku iya ƙyale mutum saboda scam ne. Ta nan ake gane scam. Saboda idan aka yi hulɗa da mutum akwai masu yin liking. To duk wanda yayi liking ya ji daɗin hulɗa da mutum. Wannan kenan hanya ta uku wadda mutum zai bi domin ya yi P2P trading. Yauwa. Sai kuma abu na gaba, sai kuma kafin kai kasuwa da mutum za ka duba dokokin shi, kada ka je ka faɗa mai a samu matsala. Kafin kai kasuwa da mutum abin da za ka duba a nan shine ka duba akwai advertise da zai gaya ma ko wasu abubuwa haka. To sai ka duba gani ka ga tsarukan shi. Akwai wanda zai ce daga naira ba zai tura kwabo kwabo ba. To ka ga wasu suna tura kwabo, wasu ba su tura, wasu kuma za su ce kafin kai kasuwa da su ka aje number wayanka. Saboda ka ga dole sai ya fara tura ma naira ka ga ta a wallet, sannan shi ma za ka tura mai dala. Haka tsarin P2P yake. Idan kuma kai za ka siya, sai ka tura mai naira kafin ya tura ma dala. Ka gane? Kun gane haka tsarin yake. To shi wannan kun ga yanayin dokar shi, misali ya ce if you can order Because if payment method, location, kun gani? Ga yanan bayanan da yake karanta, ya ce, "Note, please provide a mean to reach you faster to notify you after first payment and release. Be active and drop positive feedback." Kun gani? Kowa da yanayin bayanan shi. Idan za mu shiga wani ma, za ku ga shi ma bayanan shi daban da wannan. Bara in shiga wannan ku gani, kowa da yanayin bayanan da suke sa. Kun gani wannan, "Please wait for the counterparty to make payment." Kun gani, kowanne da bayanan shi. To ya kamata kafin kai hulɗa da mutum ka duba ka gani. Sai ka shiga, bayan ka duba bayanan shi, sai ka shiga ka ga mutum nawa ya ma oda. Kun ga wannan mutum uku ne, mutum 360 da wani abu sun ji daɗin hulɗa da shi, mutum uku kuma ba su ji daɗin hulɗa da shi ba. To wannan hanya ita ake bi domin a tantance wanda ya kamata a ce an yi P2P. Sannan kada ka sake ka yi releasing coins ɗin mutum sai ka ga naira ta shiga a cikin wallet ɗinka. Yauwa, zan ajiye muku Telegram channel nawa a description na wannan bidiyo ga mai buƙatar update akan mining da crypto, sai ya je ya join. Wanda kuma ke da tambaya akan bidiyoyin da nake ɗorawa zai iya zuwa cikin Facebook ya searching ɗin Aminu Tech, zai ga hoto irin na YouTube, sai mun magana domin mu duba mu gani. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.